Kolo TV, kuma subscribe sannan ku taɓa alama.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Kolobali. Darasin mu na yau shine za mu yi yadda za a yi ka dakatar da hotunan da suke downloading a cikin group naka na WhatsApp ko kuma entirely a cikin group a cikin WhatsApp naka. Insha Allah za mu shiga kai tsaye, za mu shiga cikin WhatsApp. Wannan shine mu shiga cikin WhatsApp already, sai mu je mu taɓa gefen can wajen gefen hannun mu na dama, akwai ɗigo-ɗigo guda uku nan, guda uku. Already sai mu taɓa ƙarshe shine settings, sai mu shiga settings. A nan gashi nan bayan ƙasan sunan da ya ce mColor, akwai account, akwai chat, akwai notification, akwai data and storage use. Sai mu shiga data and storage. Already gashi nan ya nuna ma akan wannan manage storage, gashi nan network use, gashi nan low and use. Sai ga nan ƙasa sai mu tafi wajen media auto download. To kun ga already media auto download, sai mu shiga gashi nan na farko ne when using mobile data, lokacin da kake amfani da mobile data kenan, kamar yanzu yanda muke aiki yanzu. Already kun kalla gashi ya nuna mana photo, audio, video, document. To kun ga already wannan photos already shi duk lokacin da photo ya shigo cikin wayata already zai buɗe ne direct, zai downloading direct. In ma taɓa wannan ma again shi ma zai audio, shi ma zai downloading da yawa. In ma video ne shi ma zai downloading. In ma document ne da za su downloading at once. To amma yanzu already muka taɓa duka, yanzu na rufe, in sai ka danna OK. To yanzu duk wani abin da ya shigo min direct ba zai buɗe da kansa ba, sai dai na je na buɗe da kaina insha Allahu ta'ala. Wannan shine darasinmu da muka yi kaɗan kenan a cikin irin wannan abubuwa ƙanana ƙanana da muke insha Allah. In ba ku mana subscribe ba, ku daure ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa.